To ka ja bakinka dai ka yi shiru, kai ka sa aka bubbuge liman, kada ka je ka faɗe shi a waje, dan ka je ka faɗe shi a waje ma ni ina gida ban sani ba. Ban san ma me za a yi maka a can waje din ba.
Ba kuma yaya Abdallah za ta dawo.
Kuma na ga ranki a ɓace haka ai.
Mummy, na kira wayar Rumaisa ba ta shiga ba, ba ta shiga ba. Sai kira nake yi ba ta shiga ba.
Iya tafiya. To, ni ko gashi har yanzu direba na bai zo ba.
Wannan garanto, wannan garanto, Allah wataran wannan garanto. Ya sa ni a cikin tashin hankali. Ga da abu yake. Amma ta ki. Sai a kin mutum shi ke. Ba zai yiwu.
Lafiya?
Eh? Na wa lafiya.
Me ya faru ne?
Wai ki dubi abin da muke ciki. Yanzu a cikin kuɗi na tun da zai ke lissafi banki ne suka aiko da magana. Kira na ma suka ce. A ƙa'ida takarda za su aiko da ita. To sun ce za su aiko da ita daga baya.
To me suke so kuma?
Ya me suke so? Kuɗin su. Miliyan 70. Miliyan 70, miliyan 70. Miliyan 70. Miliyan 70. Wannan duk gaba ɗaya an san abubuwan da na tare da sun fa biyo ni miliyan 70, ba wai miliyan 70 kaɗai ne ba ne. Yanzu a haka nake.
To duk abubuwan da suka karkarba, duk abubuwan da aka yi, har yanzu suna bin ka wani kuɗin?
Ake maka miliyan 70 kina cewa tana bina wani kuɗi? Ake maka miliyan 70 kina cewa wani kuɗi? Duk kaf.
To yanzu ya za a yi?
Ake da wannan garanto. Ashe duk wanda aka zai ce a sa hannu wai ya dace a yi. Zai ce sa hannu da kansa. Ashe kike ne aka yi.
Kai ka ga yadda. Kai waye zai je yanzu ya ce za ka je ka karɓi kuɗi a wani guri ya ce zai maka garanto? Yanzu ba a yi.
Wallahi ba zai yi. A dai mutuwa ce gari ne zuwa gari, wallahi sai na je garin. Allah sai in je. Jikina kai jikina nan ya ɗauki sanyi. Jikina ya ɗauki sanyi.
To haƙuri za ka yi, ya za a yi tunda dai abin ya riga ya faru, da bai faru ba ne da sai mu ce kada ka yi.
Na ƙi Na ƙi haƙura. Na ƙi haƙura.
To ai daɗin abu lokacin da za ka yi dama ni ba ma shawara kake da ni ba. Sai dai kawai ka yi abinka.
Allah, Allah, Allah. Yake ciki. Yake ciki da Allah. Ciki da na hurɗa mu jiki, jiki ciki. Miliyan 70. Ina wannan gidan. Wannan gidan. Za ki fito ki ba su da gidansu. Jikin kwanciya. Za ki ba su gidansu.
Mommy. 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 Mommy, kin ga motar can babu mai, dan Allah mommy ki bada 10,000.
Kada Allah ku rufe min baki.
Taimaka a baki 10,000. Ke me yasa baki da hankali ne wai? Wai ke baki san halin da ake ciki ba ne? Yarinyar nan wai girma kike yi ne ko ƙara ƙasa kike yi ne wai? Wai me yake damun ki ne? Wai ke shashancin ki har kullum baya raguwa sai dai ya ƙaru. Me yake damun ki wai? Ke baki san halin da muke ciki ba a gidan nan? Yanzu tun da daɗin naki ya bazama ya fita, kin san inda ya shiga? Kin san halin da ake ciki? Ina ma na ga 10,000 kin ci abinci yau a gidan nan da kike tambayar wai a baki 10,000, akwai 10,000 zan ajiye a ɗaki ba dafa abinci ba a gidan nan? Me yake damun ki wai ki? To ɗauke ni ki je ki sayar da ni ki samu 10,000 sai ki zuba mai a mota sai ki tafi. Tunda ke man mota ne kawai ya dame ki. Mara hankali ana bata tana ki kullum sai an yi miki fada, kullum sai an yi miki magana amma ba kya ji. Bari in tafi in baki kuɗi sai ki san yadda zaki ki samu 10,000.
Shamsiya! Shamsiya! Shamsiya!
Dadi.
Wai lafiya kuwa? Me haka?
Ni za ki gama biya. Me ba ki sani ba?
To irin wannan kira da kake min kana ta kurma min kira sai ka ce za a tashi sama. Wannan ta yi min ta gama, kai ma yanzu ka dawo shikenan za ku dora haukata ni za ku yi.
Ni ma in zauna wurin ko? Buge. Kin ga wannan baiwa Allah. Tattara mata kuma ɗanta za mu yi ita ma ta koma.
Me ya faru? Sai kai ta kira, kai ta kira, ita ta gama nata, kai ma yanzu ka zo za ka sauke naka. Da wanne ɗaya zan ji aka yi?
In ban da ke kamar cokali duk abin ki ci da nama da coro duk da ke ci a banza.
Yanzu kaga wannan yarinya zuwa ta yi ta tsitsiye ni a nan, wai sai na bata 10,000 ta zuba mai a mota.
10,000 yanzu. Rashin hankali ya isa.
10,000 take.
Rashin hankalin ya isa. Ba bakin cikin da nake ke wannan ita ce bare ba abin da ya haɗa da ita aure ne. Amma ita ke kiba ke da ke jini na ɗa gidana kina da abin yanzu ga irin ta haka kowa zai tashi ya tafi ita tafi da kiba wanda cin mutunci da wahala yake ke ina ganin za ku same ni a can.
Ka tafi kai da wa? Ai ga ƙafata ga taka. Babu inda za ka je, ga ƙafata ga taka.
Mutane na sun azzala, sun azzala, mun yi sun buga na buga, to yanzu ne ƙarshe dai ƙarshe ƙarshen ta yanzu na samu wani an ce duk abin da ya faɗa manaja yana ji. To na same shi na roƙe shi ya ce ba komai in Allah da ya za a ga mashi ya ɗaga mun kafa. Na ce in ya ce a'a an gama in tafi. Dan roƙon canji nake da ma na bashi na ce ya je ya shashaye. Shi ne fa dama daman yanzu. Hai mun ga takaici Allah ya sauke.
Amin.
Na ce da ke dama zai gan shi ya ce ni kan da
Shi ya kira ka?
A'a. Ki mun baki. Ai manajan ne ya kira. Ko ya gan shi ne. Alo? Eh, ni ne. Eh, a kware kuwa. To. A yi dai magana, yi magana. Eh. Ai ba haka muka yi ba. Shi wannan da an ce abokinka ne. Kun saba da shi in yi maka magana an ce ta wurin zanabi. A sai da ni ne ba za a yi min ba, amma an ce kana yi. Shi bai gama. Manaja ka dubi girman Allah, manaja ka taimake don Allah. Babu wannan. Babu wannan. To Allah tsine maka. Ke da Allah tsine maka manaja.
Haba Alhaji. A ka bar zagin su mana. Kai da kake nema gurin su me na tsine musu? Me haka?
Alo?
A ai ga wayan nan ta faɗi, ga wayan nan a jikinka. Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji.
Kai inuwa, kai
To kin gani me suka gaya mai ne ba mu sani ba. Me yake
Daddy!
Alhaji! Alhaji! Alhaji!
Wayyo Daddy! Daddy! Daddy!
Hajiya.
Na'am, dakta.
Aƙalla za ku kashe kamar naira 60,000 na gwaje-gwaje da za a yi masa before a kwantar da shi.
Dakta, naira 60,000? Dakta, yanzu ba wani abu da za ku iya yi mana? Yanzu ba kuɗi a hannuna, amma dakta, a kwantar da shi, zan fita zan je in nemo, in Allah yadda ba za a rasa ba, dakta.
Inna, wannan asibitin fa ba kowane irin asibiti ba ne, Hajiya. Wannan private hospital ne fa. Kuma a tsarin asibiti ba ka zuwa da mara lafiya sai ka zo da asusunka a aljihu wanda za ka yi depositing ɗin wannan asibitin. Wannan shi ne ƙa'ida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Before a kwantar da shi dole sai an ba mu half payment, ma'ana an ba mu rabin kuɗin da muka nema. Shi ne ma nake ganin zan iya miki alfarma zuwa anjima ko gobe sai ki ciko. Amma ƙa'idan mu ba za mu karɓi mara lafiya ba ko su ba. Impossible, ba zai yiwu ba.
Allah na tuba. To dakta, ba damuwa. In Allah yadda zan tafi, zan je in samu, ko ban samu duka ba dakta. Zan samu ko da rabin kuɗin ne, in Allah yadda zan kawo.
Ki ƙoƙarta gaskiya ki nemo shi ne.
To dakta, insha Allah zan yi haka.
To ba damuwa. Ina sauraron ki. Hajiya, za mu ci gaba da bashi magunguna, sannan kuma mun masa gashi.
To dakta.
Sai mu jira mu ga yadda ikon Allah zai kasance.
To dakta, mun gode. Allah ya saka da alheri, dakta.
Ba damuwa Hajiya, wannan ai wa kai. Allah ya bashi lafiya.
Amin dakta.
Ya bashi lafiya.
Amin. Amin. To Musa, kin ga yadda abubuwa suka kasance. Ruma Sa'u. Tun da nake a duniya, Ruma Sa'u, ban taɓa tunanin a duniya za mu riski irin wannan rayuwar ba, Ruma Sa'u. Sai gashi inda Allah ya maida mu, Ruma Sa'u. Gashi nan komai ya ƙare, Ruma Sa'u, ki ga inda yake kwance, Ruma Sa'u, abinda za a nema mishi lafiyar da shi ma babu. Ruma Sa'u, komai babu ya ƙare.
Mummy, don Allah don Annabi, wannan damuwa da kike yi ba na son ta. Don Allah ki daina kuka, Mummy. Don Allah ki kaddara komai ba komai ba ne ba, Mummy, don Allah.
Ruma Sa'u, sai ki riƙa cewa wai a daina damuwa. Ta yaya za a yi a daina damuwa irin wannan halin, Ruma Sa'u? Ki duba fa inda mahaifinki yake kwance. Eh? Ke da kanki abubuwa na rayuwa sun canza. Ruma Sa'u, dole ne mutum ya damu, dole ne in yi kuka, Ruma Sa'u.
Mummy, kar ki manta komai daga Allah ne. Gaskiya duk abin da Allah ya baya yin wanda ba daidai ba.
Wannan haka yake.
Abin da na faɗa miki, Mummy, wannan ma wata jarabawa ce Allah ya yi mana.
Na ji.
Kuma Allah zai kawo ƙarshen wannan abu. In Allah ya so ya yarda. Mu dai ci gaba da addu'a. Fawwala wa Allah komai, Mummy, don Allah.
Na ji. Na ji.
Allah ya ba wa Daddy lafiya.
Amin.